Wani ya yi min tambaya cewa akwai wasu masu hana matansu yin abin nan na rajista don su yi abin don su yi amfani da ita ga ƙuri'a. Ni a hukuncin su. Da yawa kun ji ina cewa siyasa ta fi sallah muhimmanci. Har yanzu wannan magana tana nan. Domin in mutum bai yi siyasa ƙwarai ba, saboda haka har ina cewa in ga mutum biyu, wannan musulmi, wannan ba musulmi ba, za a yi zaɓe, ka zaɓi musulmin nan ɗai ar musulunci gare ka. In ka zaɓe shi ko ya tafi ya kafirci, ba abin da ya shafe ka, kai kayi abin da kake iyawa. Amma idan ka zaɓi kafirin nan, ko ka ce ba ruwana, a ta zaɓi wanda an ka ga dama, duk kafirci ya komo gare ka, domin ka yarda musulunci kafirci ya rinjaye musulunci. To wanda ya hana matar shi ya ce kada ta yi abin nan rajistarin don ta yi abin nan, wato shi kuma bari in faɗa muku wata magana wadda ta fi sauƙi cikin wani littafi na Shehu Usman, wato abin nan bayanin bidai. Wato yana cewa idan wani mutum ya ga mace ta lulluɓe kanta, wato ta yi lullubi irin na shari'a, wato sai ya ce munafika ce, wa saboda lullubin nan. Da wannan magana ya kafirta, domin ya ga an yi abin da Allah ya ce ya kushe. To balle wanda ya ce kada matar shi ta yi kada ta yi rajistarin hata jefa ƙuri'a a rinjayi musulmi, wato kahircin sa daidai yake da na majusawa. Kun gane? Saboda haka wato kowa ta kai shi, wanda bai yi ba, ba wai ya abin nan ya yi laifi ɗaya ba, ya kafirta.